Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na rayuwar masoya. Kamar yadda kuka sani, shirin rayuwar masoya shiri ne wanda yake shiga da lungu da saƙo ya zaƙulo muku masoya, mu ji irin gwagwarmayar da suka sha daga farkon fara soyayyar su zuwa kuma kawowa a yanzu, da irin matsalolin da ake fuskanta musamman a yanayin yadda ake soyayya a yanzu. A yau filin namu ya yi babban kamu. Ya yi babban kamu inda ya tafko mana wasu manya-manyan masoya wanda ku kanku idan kuka gansu sai sun burge masu kallo, don ni ma sun burge ni. Amma yanzu kafin mu kai ga nisa, zan so in gabatar muku da baƙinmu wanda muke tare da su domin su yi sallama ga masu kallon mu. To bari in fara da ta hannun dama, ka san an ce a
A'a, ko dai hagu. Ar-rijalu
Son ka dai, a'a a'a
fara
qawwamuna 'alan
a'a
da
nisa.
a'a.
dama dai, ai komai za a ce a fara da
A fara ta kanki ai.
To shikenan.
dama. To muna miki barka da zuwa.
Ina amsa jama'a, assalamu alaikum, sunana Khadija Bunyamin.
To, wa alaikum salam. Sai kuma ɓangaren hagu na akwai,
To, salamu alaikum masu kallon mu, sunana Musbahu Umar Yusuf wanda aka fi sani da Mai Shari'a.
to muna muku barka da zuwa a cikin wannan fili namu na rayuwar masoya. To daga jin sunan kuma daga ganin waɗanda muke tare da su, kun san filin ya ɗau zafi. To bisa ga al'ada yadda shirin yake ya ƙunsa, za mu fara jin irin yanayin yadda mutum yake shiga gwagwarmaya a rayuwar soyayyar shi.
Ai kuwa dai.
To amma yanzu shirin zai ɗan canza sabon salo sabida masoyan biyu muka haɗa a lokaci ɗaya. To kun san komai dole sai an rinƙa bi ana tafiya a yadda ya kamata. Za mu fara da ɓangaren hagu tunda ɗazu mun fara da dama, to yanzu zan waiwayi ɓangare na na hagu.
Mm. Gaskiya ne.
Duk da kun ga ya gaya muku sunan shi kuma na san ba baƙon fuska ba ne ba a gare ku. To za mu so kai wa masu kallo bayani a taƙaice me ya tsundumar da kai ka shiga ka faɗa ka zurfafa a cikin kogin soyayyar
Khadija wai?
yawwa.
Shi ne.
To, masu kallon mu, alhamdulillah gaskiya na yi matuƙar farin ciki da zuwa na wannan gidan talabijin mai tarin albarka wato Matashiya TV. Kuma na amsa kiransu da gayyatan da suka yi min. Kuma sai suka gayyace ni akan abin da nake daɗe dama ina so in ga an tambaye ni akai. Wato ma'ana yacce nake gudanar da soyayya ta tsakanina da masoyiyata Khadija. To tana maganar in yi magana a taƙaice. To gaskiya labarin soyayyarmu ba ƙaramin abu ba ne ba. Dan da za a ajiye za mu iya cika kundi a goge mu kuma cika wani kundi.
Bai isa ba kenan.
Za a iya ɗaukar ranaku masu tsawo ba mu cika labarin soyayyarmu ba.
Eh.
Gaskiya ne, ni kaina shaida ce.
Sai dai komai muyi shi a taƙaice kenan.
Eh.
To, farko idan na faɗi haɗuwata da Khadija mutane za su yi mamaki. Duk da cewa shi daman mun riga mun sani soyayya so halitta ne a cikin zuciya. Kowa ya san wannan. Allah ne yake halitta. Kuma idan Allah ya halicci zuciya, wasu malaman ma suka ce a'a, ai idan aka tashi tsakaninka da masoyiyarka wacce za ka aura, ana fitar da ku ne ma a tsoka guda ɗaya sai a raba ku.
Na'am.
Idan kana Najeriya tana Nijar ko America ko Dubai ko ina ne ko ma a wace ƙasa take, in dai jininka ne kawai za ka ga ka tafi
Ko ma ina ne? Mm.
Sai ka haɗu.
ka samo ta kuma an zo an ci gaba da ɗora soyayya.
Na gode.
To masha Allah, ni haɗuwata da Khadija haɗuwa ce ta network.
Na'am.
Amma kuma daga lokacin da muka haɗu akwai abun da yake sa soyayya ta yi tasiri, shine tausayi.
Gaskiya ne.
Mutum zai iya baka wani labarin shi ka ji kana tausayin shi. Daga wannan tausayin shine so yake shiga. Shi kuma duk mutumin da zaka ce kana son sa, dole zaka ga kana kyautata mishi.
Sosai.
Ita kuma kyautata ita ce take sa soyayya
Tana ƙara sawa a so mutum.
Danƙon soyayya
yawwa ta ƙara
Gaskiya ne.
sosai.
danƙon soyayya sosai, ka ga kun shaƙu da juna, tunda Annabi ma ya faɗa jiblatul qulub ala hubbu man ahsana ilaiha wa bughdu man asa ilaiha.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam ala hubbi man ahsana ilayhi. Gaskiya ne.
An ɗabi'antar da zuciya
Na'am. Sadaqallahul azim.
Gaskiya ne.
akan son wanda yake kyautata mata da kuma ƙin wanda yake munana mata. To maganar gaskiya Khadija masoyiyata ce kuma ina son ta sosai da sosai. Kuma ko da yaushe har yanzu maganar da nake miki har gobe muna sa ran za mu yi aure tare da ita. Duk da na san masu kallo za su yi mamaki su ce aya muka ga kamar ita babba shi yaro, ko kuma a ai ta wuce level ɗinsa tun daga ta kowa ya ganta na san sai ya yaba.
Eh.
To duk wanda ya yaba ba ni ya taya yaba ba, zan iya cewa Allah ya isa.
Kai.
Yawwa, saboda ta wace ni kaɗai bana so ni ya ƙyasa min ita, bana so ni ya yabe ta.
Don haka ina son Khadija kuma soyayyarta ta yi tasiri cikin zuciyata. Don babu ranar da nake tunanin za a iya cire wannan son ko da Ubangiji ya ƙaddara ba ni ta aura ba. To akwai ƙauna mai ƙarfi tsakaninmu, ita kuma ƙauna kin san ba ta gushewa. Duk inda mutum yake za ka ji ko ba kwa tare amma a zuciya kuna tare da shi, kana aika mai da saƙo ko da na addu'a ne.
Kana dole za ka ji shi. Na'am. Na'am.
Gaskiya ne.
Wannan shine a taƙaice.
So idan na waiwaya ɓangaren Malama Khadija, kasancewar yanayin yadda ya bayani haɗuwar ku kamar a social media kuka haɗu. To ya yanayin yadda kika karɓi soyayyar shi, duk da ya ɗan faɗa yadda yanayin fara soyayyar taku a taƙaice, to ya yanayin yadda kika ɗauki soyayyar shi a zuciyarki yake?
To da ko ban faɗa ba ke ma kin sani za ki ga irin
To ai in ni na sani masu kallo ba su sani ba. To kuma ya kamata a ce masu kallo sun sani.
yanayin kamar tunda ke ma farko da farko abin da kika fara gani a social kika ga yanayin yadda muke rayuwa, sai kika ga abin ya burge ki.
Gaskiya ne.
To sanadin haka sai kika ce ke ma kina so ki zo mu zauna a wannan zauren domin mu ɗan tattauna a kai.
Gaskiya ne.
To gaskiya ne, ni ban ga wani abu ba ai. Ai duk masoyi masoyi ne ko? Tun lokacin da ya zo da maganar soyayya, tun da dai yanzu dai ana magana ne kamar ɗan uwana ne. Ta kamar yadda ya fara baki labari.
Eh. Dama abu yayi ƙarfi yayi nisa sai ka ga an zama 'yan uwa ai.
Yauwa abu yayi ƙarfi, shi yanzu ya zama kamar ɗan uwana. Ko ina gida ko bana gida zai je gurin mamana. To kin ga ko ai abin yayi nesa da yawa.
Gaskiya kam. To amma da akwai waɗanda za ki gani musamman in suka haɗu ta social media ana ɗaukan cewa ai wannan soyayya kawai yaudara ce da waye. To ke ya kike jin haka a zuciyarki, kina tunanin zai iya miki wannan abun ko ya?
Mu tamu ba yaudara ba ce saboda haɗuwar social ɗin da muka yi, mu ba kamar irin zan ce ko irin group na haka yanda za ki ga mata da maza, a'a. Group ne wanda muka haɗu tari ma dai bari in gaya miki kusan ƙannan mahaifiyarsa ne a cikin group ɗin duk muke tare.
Na'am.
Da kuma 'yan uwa na jiki da dai mata da sauransu.
Eh, irin dai family haka?
Eh, gaskiya haka kusan group ne na family a ciki.
Na'am.
To sanadin wannan group ɗin muka haɗu da Misbahu. To kuma ƙarin ƙara ma ban sani ba ashe yana da ɗan dangantaka da wata ƙawata.
Eh, sai da abu yayi abu sannan sannan kin san wata dangantakar dama sai an yauwa sannan za a gane.
Kin gane? Eh, sai da abu yayi abu. Eh, ita take fito da wata. Shine.
To idan na koma ɓangaren mai gayya mai aiki.
Gaba ɗaya.
Mai eh to kamar duk da ka faɗa min abin da ya ja hankalinka a kanta, to amma so tari kada ku gaji da ni, so tambayar da social network ɗin ita zan ƙara yi.
Mm.
So tari za ka ga wasu mazan suna cewa ai su ba su da ra'ayin su auri 'yan media waye kaza haka, ko kuma idan an yi auren wani yana tunanin ai idan an yi auren ba zai daɗe ba ko wani abu.
Mm. Mhm.
To kai ya kake ji a ranka game da haka?
To ai abun a bayyane yake. Saboda ita ɗabi'a da kike gani duk halin mutum da ɗabi'arsa kwatankwacinsu yake a social media. Yanzu in kika duba social media ai ana faɗa waje ne da ya tara mutane mabambanta.
Gaskiya ne.
In kika ɗauko ra'ayin wasu, wasu za su ce miki a'a social media yayi abu ne mai kyau, wasu kuma za su ce miki ba abu ba ne ba mai kyau, hanyar lalacewa ce.
Na'am. Na'am.
Wani zai ce miki ba zai taɓa yarda matarsa ta yi WhatsApp ko Facebook ko makamantansu ba. Wani kuma zai iya ce miki shi da kansa zai iya buɗe wa iyalinsa domin su yi. To ya danganta da zuciyar mutum. Abin da yake cikin zuciyarka shi za ka ringa gudanarwa a social media.
Na'am.
Yanzu idan baki manta ba ai ta miki bayani a group ɗin da muka haɗu, group ne wanda yake mafi aksarin waɗanda suke ciki mata ne, 'yan uwana kuma na jini na jiki.
Mm. Yauwa. Matan aure ne da 'yan uwa.
Kin ga kenan daga baki wannan labarin kin san cewa a lallai tabbas abin da ake gudanarwa a cikin wajen nan ba abu ba ne mara kyau, abu ne mai kyau.
Yauwa, eh shine magana. Abu ne mai kyau.
Kuma duk mutumin da za ka yi mu'amala da shi, tunda ni kanta na sha gaya mata cewa duk wacce ta fito a cikin group ɗin nan ta ce wane ina son ka da aure, zan iya aurarta. Ta tambaye ni menene dalili, sai nake gaya mata duk wacce ta ce a group ɗin nan tana sona, na san na farko bata taɓa gani na ba, balle ta ce a tana sona ne saboda ina da kyau.
Na'am.
Na biyu bata san ni ba, balle ta ce a ta san ina da kuɗi.
Mm.
Na uku bata san iyayena balle ta ce a ni ɗan wani ne.
Na'am.
A'a kawai abin da take gani wani irin posting nake yi, yawwa posting ɗin da nake turawa na faɗakarwa da taimakon mata akan matsalolin da suke damun su da wasu abubuwan, wannan abin ne yasa nake burge ta kuma ta ga yes ya cancanta ita ma ta yi zamantakewa da ni.
Wani ya halayenka da waye.
Kuma na san duk macen da ta zaɓe ni kamar ita Khadija da ta ɗauke ni akan wannan level ɗin take jin za ta iya rayuwa da ni. To ni fa ina jin fa ko aure muka yi babu wani dalili da zai sa mu rabu.
Na'am.
Saboda daman ba a gidan fati muka haɗu ba, ba a kan hanya muka haɗu ba hanyar lalacewa, a'a kamar mun haɗu ne a makaranta.
Na'am.
Haɗuwar makaranta ko kin ga haɗuwa ce wacce take aminci ne tsakanin kai da wanda kuke rayuwa da shi.
Na'am. To, na ji bayanin ka, to na dawo ɓangaren ki Malama Khadija.
Ina jin ki.
To kamar kasancewar a cikin group ɗin da kuka haɗu da ƴan uwan shi da waye kuma kuna gudanar da harka ta wannan.
Zumunci.
Eh to, a kin ɗan ce mana a gidanku an san shi tunda yana shiga cikin gidanku da waye.
Sosai ma.
To ya yanayin kasancewar ke kuma a wajen ƴan uwan shi?
Sosai ma. Ni ma ina zuwa, kamar kwanaki kin ga an masa rasuwa.
Mm.
Kakan shi ya rasu, umman ta san ni.
Mm.
Na je har gidan rasuwan sun karɓe ni yadda kika san ma kamar sun daɗe da sani na.
Mm.
Saboda kawai jin labari na a gurin shi yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe. To na je gidan gaisuwan, ga mamarsa, ga babansu, ga ƙannensa duka haka.
Eh.
Kuma dama na gaya miki ehem.
Eh, an san ki dama kuma a baki to.
Sannan kuma dama kin ga group ɗin akwai family da yawa. Kamar yadda na gaya miki akwai family da yawa a cikin group ɗin, sannan akwai matan aure.
Na'am. Mm. Mm.
Group ne wanda ake, me zan ce, group ne wanda kawai ana abubuwa na ƙaruwa musamman abin da ya shafi addini.
Mm.
Ba wai group ba ne kin ga da za a ce irin group group a haɗu mata, a'a, ba wai irin wannan group ba ne gaskiya, alkhairai ne ya haɗa a cikin group ɗin.
Mm. Mm. Na'am. To kamar daga lokacin da kuka fara soyayya zuwa yanzu kamar kun kai tsawon wane lokaci? Sabida yadda na ga irin shaƙuwarku da waye ka gane? To sai ni da na ɗauka ma mata da miji ne.
A'a, wannan ni zaki wa wannan tambayar.
To ai
Zan dawo kanki ai akwai taki.
kina ji na Minal, abin da yake da akwai
Eh.
Eh.
kamar yadda na gaya miki, idan so ya kai so dunƙulewa ake a zama 'yan uwa.
Mm. Na'am.
Sosai.
Na sha wahala kafin na san gidan su Khadija.
Mm.
Na wahala sosai.
Ajiye yanzu zan zo wannan tambayar, yanzu ina so ka gaya wa da ni da masu kallo za mu so mu ji sabida yanayin yadda kusan fa kamar kuma fa ta fara canza ta
Uhum. Uhum.
Kai.
koma ɗaya.
Kai haba, kina ganin madara ni firanto.
Ta koma, to ai duk wannan ba wani matsala ba ne ba. Ka san idan so yayi so
Uh-huh. Mhm.
Gaskiya ne.
gaba ɗaya kamar juyewa take yi, to ni na fara
Haka,
Haka ne.
gani.
to haka ne.
Tab.
To kamar tsawon wane lokaci kuka ɗauka kawowa yanzu fara soyayyar ku?
Gaskiya a yanzu aƙalla mafi aksari ina miki maganan shekara 4 da fara soyayyar mu ba da sanin juna ba.
Na'am.
Sanin juna shekara 3 ko?
A'a, za ta kai uku. Za ta kusa uku.
Mm.
Shekara 3.
Mm.
Amma sanin junan mu aƙalla mun kai shekara 7.
Bakwai, gaskiya ne.
Shekara 7.
Eh,
Tun daga
To
amma ta yawwa daga
zumunci, kin gane?
eh, sai abin
zumunci.
Tun daga zumunci kuma abin sai ya zo ya juye ya koma soyayya.
ya koma. To daga wannan shekara 7 ɗin zuwa yanzu, na san dole akwai wasu abubuwa na daɗi da rashin daɗi da ya faru a ciki.
Uhum.
To ko da yake kafin ma a zo nan dai, lokacin da ka fara cewa kana son ta, kawai ka je ka tunkare ta ne ka ce kana son ta ko kuma ya abin ya faru? Saboda ka san akwai maza wani zai iya ganin mace ta masa kwarjini ya kasa zuwa ya ce yana son ta. Wani kuma lokaci ɗaya zai je ya faɗa ya tunkari mace ya ce waye. To kai ya wane irin yanayi ka shiga daga lokacin da ka gan ta ka fara cewa kana son ta, wane irin yanayi ka tsinci kanka?
To fa. Yanayin nake daɗa tunanowa lokacin. Kin gane ko?
Eh.
Tambayar tayi nauyi.
Kin san ba bayan ma nauyi kamar yadda kika yi magana.
Mhm.
Mm.
Idan wuya ta kai wuya, tsoro gushewa yake.
Mm. Gaskiya ne.
Duk abin da ka ji yana damunka a cikin zuciya kamar ciwo ne.
Mm.
In ka ji ya dame ka, ya dame ka, ya dame ka, sai ka ji kai in ciwon hannu ne dama a yanke hannun ka huta.
Ka huta.
Ka huta. Eh.
Gaskiya ne.
Kin gane? To tun abin yana cikin zuciya na, ina ɗan yin highlighting, ina kwatantawa, ina ba da misali, sai na ga ko da an fahimce ni fa kawai barin kashi a ciki baya maganin yunwa.
Eh. Eh. Mm.
Kawai in fito frankly in sanar da abin da yake zuciya na.
Mm.
Shikenan.
To dama kuma ka sa a ranka idan ka gaya mata ne za ta yadda ko kuma kana
Ai shi so aljani ne bai da tabbas.
Na'am.
Zai iya shiga ka, zai iya kuma fitan ka.
Mm. Mm.
Zai iya shiga ka lokaci ɗaya fita lokaci ɗaya. Za kuma ka iya jin shigarsa baka san ya shiga ba, kuma fitar sa ya ma wahala.
Mm. Na'am. Mm.
Daman duk wanda zai furta so ga masoyinsa ai ɗayan abu biyu ne daman ya sani, ko a karɓe shi ko a ƙi karɓan shi.
Mm. Na'am.
Amma mafi aksari ga wanda za ka nuna wa so, kana kalla ka ji cewa to idan ka tura saƙon naka menene zai fi majority.
Amma ni gaskiya irin shaƙuwan da muka yi da ita a lokacin, na tabbatar da cewa idan na tura mata saƙon soyayya ta, ba za ta taɓa reply ɗin shi da cewa ba ta sona ba.
Sabida kawai ka yarda da kanka.
Kawai eh, na yarda ai da kaina. Eh.
To idan na koma ɓangaren ki, to kasancewar yadda zai cika baki ma zan ce ko mene da wannan cika baki ne.
To kin ji?
To yanayin yadda ya cika baki a gurin 'yan kallo, yake gaya musu irin yadda idan ya furta ya san ma ba za ki rejecting soyayyar shi ba.
Eh.
To ke a wannan lokacin a ya kika ji a zuciyarki?
To ni ma taya za a yi in tuna?
Za ki tuna mana.
Shekaru 2 fa da wasu abun.
Shekara 3 ni ma baki ga highlight ne ba sai na tuno.
To ai yanayin yadda soyayyar ku take kamata a ce idan aka zauna yanzu aka ce ki ba da ita tun daga farko za ki ɗauko ki ba da labarinta.
Eh. Eh mana, zan ba da labari mana.
To ai kuma bai kamata a ce wannan ɗan ƙaramin abu kin ce za ki tuna ba.
To ai kamar tun da dai kin ga abu ne da akwai shaƙuwa a ciki, akwai sabo a ciki. To maganar so kuma ai ba wai na ma rasa yadda zan fassara miki ba.
To masu kallon mu.
Gaskiya na rasa yadda zan fassara miki.
To masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rayuwar Masoya ne daga nan tashar kallo ta Mujallar Matashiya TV.
Yauwa.
Kuma za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma ku kira mu domin kallon shirye-shiryenmu a kan lambar wayarmu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
Ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku.
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo. A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To duk da dai akan ki na rufe da shi, duk yanzu ma dai akan ki zan ɗora.
Kaina kika dawo.
To ya yanayin yadda kika fuskanci matsala daga ɓangaren mutane? An ga kina soyayya da shi, za a ce ai wannan kin ma fi shi girma da waye, ko kuma ai ba ajin ki ba ne ba, waye kaza kaza. Challenges dai da yawa na san za a iya samun shi haka a mutane.
To ai su mutane suna da wani abu. Duk abin da za ki tsaya ki nuna musu tsayin daka kina so, ba wani ma zai yi shakkar irin ya furta miki abu a kai. Kin gane? Irin kamar ke ce kina son abu, mutane suka ga kina so kina so, akwai shakkar mutane za su dinga jin kokwanton ai miki wata tambayar a kai.
Na'am.
Kuma ai ba kowa ake jefa wai irin tambayar da aka ga dama ba ko?
Eh mana.
Eh, gaskiya.
A to sai wanda aka ga dama ake iya wata tambayar.
Haka ne.
Sai an ga fuska.
Ni ban ga wani ƙalubalen nan ba. Ban ganta ba.
To idan na koma ta ɓangaren ka, kasancewar kana da mata, kana da aure, to kuma
Yana da amarya.
kana da aure, ga kuma Malama Khadija ita ma tana gefe.
Mm.
To ga yanayin yadda soyayyar ku take da wadda kuke sa rai da nan ba da wani lokaci ba insha Allahu ku kasance ma'aurata.
Ai kuwa dai.
To ya yanayin alaƙarka da ita da kuma matarka ta gida?
To matata ta gida ai ta san Khadija. Farin sani ma.
Na'am.
Sosai ma kuwa.
Ta yi mata sanin da in aka gaya miki zaki mamaki, don ko zuwa na nan wajen ɗazu kafin ki zo sai da muka yi waya da ita kuma sai da suka gaisa da Khadija.
Eh. Na'am.
Matata ba ta da matsala.
Akwai kyakkyawar alaƙa dai a
Akwai kyakkyawan
Sosai ma
tsakaninsu.
alaƙa sosai da sosai.
kuwa.
To.
Saboda kamar yadda ta yi miki bayani, ai ƙaninta ya rasu ita Khadija ba da jimawa ba.
Na'am.
Kuma da na tashi zuwa gaisuwa da matata na tafi,
Ka je kuma
Na'am.
muka je har gidansu,
sosai.
Na'am.
muka yi gaisuwa da 'yan uwanta da iyayenta, muka yi musu gaisuwa kuma na daɗa tabbatar mata da cewa to ga Khadija. Ta yi wa Khadija
Eh, ga ta biyu.
Kuma fa tun kan ayi auren ta sani, ba wai fa
gaisuwa yauwa.
Ga ta biyu.
Ba yauwa ba wai sai bayan an yi auren ba,
yanzu daga baya ta sani ba.
Eh.
tun
Tun kan ayi auren ta
Ok, tun
kafin a yi aure ta sani.
sani, ta muna zumunci da ita tun kan ayi auren.
kafin a yi na gane.
Mm.
To kasancewar kana da alaƙa da Da matarka ta gida da ita, to a yanayin yadda zamantakewarka take da ita da waye, kamar nan da wane lokaci kake tunanin za ku iya zama ma'aurata?
Da ƙalubale.
To nan na gaya miki na yi kuskure saboda ba a shiga sha'anin Ubangiji.
Ina, ina Ubangiji sosai ma.
Eh, amma
Shi za a rada shi an ayya ƙula lahu kun fayakun.
Gaskiya ne.
Kawai idan ya nufin abu zai ce da abun kasance.
haka ne, amma kuma akwai niyya za a ce ne ko me da waye?
To wannan niyya a ajiye ta a zuciya saboda 'yan farmaki.
Yauwa.
Kada wani ya zo ya datse alaƙar su yawa saboda tsaro.
Sabida tsaro ke.
Kawai duk lokacin da abun ya tashi ne wa mujallar Matashiya alƙawarin za a gayyace ta, ita za ta ɗau report a wajen.
Saboda tsaro. Eh, gaskiya ne.
To Allah ya kai mu, muna nan muna jira, mu kuma za mu sanar da ɗaurin aure insha
In
To ba damuwa.
Allahu.
Allah ya amince.
To kamar yanayin ka, ka kasance mawaƙi, sai kuma Allah ya sa ka tsunduma a soyayya, yauwa ga ka darakta, ka tsunduma a soyayya.
Ga shi darakta.
To dama kuma ana taɓa waƙa ta ɓangaren soyayya, sai Allah ya sa kuma ka tsunduma a soyayya wadda sabida tsabar son abin da kake yi ɗin nan ka rera masa waƙa. To da ni da masu kallo za mu so mu ji irin waƙar da ka rera wa masoyiyarka domin a tabbatar da eh tabbas ana jin waƙar maybe na san, to ba a san wadda ka yi wa ba kuma ba a san waye yayi ba. To yanzu an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi ko?
Ta fi daɗi.
To ga gimbiya kuma ga sarki.
To ai abin da ya kamata ki fara tambayar ta, ita da aka yi waƙan tana jin daɗin ta.
Ai zan zo kanta, ai sai ka rera waƙar tukunna, idan ka rera waƙar sai mu ga yanayi, ai yanayinta ne ma zai nuna yadda ta yi accepting ɗin waƙar.
Yawwa. Kuma to ai nai mata waƙoƙi da yawa.
To sai a ba mu kaɗan daga ciki.
Kin ga akwai waƙar da na ta
Baitin da ka san ta fi son shi, shi za ka rera mana.
baitin da kika fi so? To ni dai kullum tana ce min akwai wata waƙa da na mata, kula da ni, kar ki bar ni a duniya zan wahalta.
Eh. Eh. To ai mu da waƙa za ka ɗan rera mana mu ji.
Kin gane ko? Cewa nake kula da ni, kar ki bar ni a duniya zan wahalta iye. Ki lamuni ni da ke ƙaunar ki kisan mutuka raba.
Masha Allah.
To amma a ciki akwai wata baiti da take son sa sosai wanda nake cewa kogi na so yana da zurfi cikinsa yau ni nake iyo. Ku je ku ce da mutan gida yau na yi gamo daga waiwayo. Ta zama hadda ta malamina da ya biya ita zan biyo. Khadija ce kun ga 'yar fara mai kyawu da tarbiya.
Da kin ji fa.
Na gode. To masu kallo suna gani sun nishaɗu, sun san cewa tabbas wannan ita ce Khadija 'yar fara.
Gaskiya ne.
Ido ma ya isa ya sa su yi alƙalancin wannan waƙa tun kafin ma a tambaya.
Eh mana.
To na dawo ɓangaren ki Malama Khadija, yanayin yadda aka yi miki wannan waƙa musamman sabida ke, sabida ya faranta miki ya je ya yi waƙan nan.
Ai kuwa dai.
A lokacin da kika ji ta a wane irin yanayi kika tsinci kanki?
Na ji daɗi sosai. Akwai na ɗora ta ita ne ringtone ɗin wayata.
Na'am.
Ai waƙoƙin ma dai suna da yawa, to idan na saka za ki ga har mutane mata suke da Allah tura min waƙan nan.
Eh, sabida daɗin ta.
Tura, eh tura min waƙan nan waye in ce musu Musbahu Mai Shari'a ne.
Eh.
To kin ga kuwa ai za ka ji daɗi mana sosai. Kyauta daga masoyi kin san. Na ji daɗinta sosai gaskiya. Ba zan iya misalta miki ba.
To idan na dawo ɓangaren ka, ga shi dai kai wa producer ne kuma mawaƙi ne, kuma ga shi yanzu
Duka dai.
ka haɗu da Malama Khadija, sannan ka shigo zauren mu kuma na rayuwar masoya.
Khadija?
Mun ji yanayin yadda ka ba da taƙaitaccen tarihin rayuwar da kai na soyayya da kai da Khadija. To za mu taɓo wani ɗan ɓangare kuma yanayin, za mu so mu ji yanayin yadda samari suke kasancewa a yanzu, yanayin soyayya da suke kasancewa a yanzu.
Gaskiya soyayyar da ake ciki a yanzu tana tattare da ƙalubale.
Wallahi.
Saboda kin san ita soyayya kala biyu ce.
Na'am.
Akwai soyayyar ƙauna, akwai soyayyar sha'awa.
Na'am.
Ko kuma in ce akwai soyayyar burgewa. Akwai soyayyar ƙauna, akwai soyayyar burgewa.
Na'am.
To da yawa gaskiya samari yanzu in kika duba soyayyar burgewa suke ba soyayyar ƙauna ba. Ita soyayyar ƙauna yacce take shine duk inda wanda kake soyayya da shi yake, babban burinka kaga ka ɗora shi akan turba ta gaskiya.
Na'am.
Kin fuskanta ko? Kuma sannan dukkan abun da zai in dai bai da kyau, Ba za ka ji tsoron ka kira shi ka gaya mai cewa wani abu kaza da kaza da kaza da kai ba daidai ba ne ba.
Ba daidai.
Ko da zai kasance a ce silar wannan maganar da za ka gaya mai shine silar rabuwar ku.
Na'am. Na'am.
A ce in ka gaya mai daga ranar zai ce ya daina son ka.
Mm.
To kai za ka iya ɗauka, za ka iya gaya mai. Saboda ita ƙauna, in kana ƙaunar mutum, kullum babban burinka duk inda za ka ji an yi labarinsa ko ana maganarsa, a ce kyawawan ɗabi'unsa ake faɗe da kyawawan halayensa da kuma abin da ya nagari.
Na'am.
Kin gane ko?
Mm.
To saɓanin irin soyayyar da yanzu matasa suke. A maganar gaskiya, soyayyar da matasa suke yi shine soyayyar burgewa, kina burge ni.
Mm.
Ma'ana duk inda kika je kika gudanar da wani abu wanda ba shi kenan ba, ni ba zan taɓa ganin laifinki ba.
Mm. Eh, kawai.
Ba zan iya kiran ki na gaya miki gaskiya ba.
Eh. Eh.
Saboda ina jin tsoron in na gaya miki gaskiya za ki daina alaƙa da ni, ko za ki daina sona, ko ranki zai ɓaci, ko an so so an so da makamantan irin wannan.
Mm. Ko ranta zai ɓaci ko wani abu. Mm.
Soyayyar da matasa suke, duk wanda yake son mace tsakani ga Allah yake son ta da aure, to ba ta taɓa burge shi ta ɓangaren yana sha'awanta a waje.
Mm. Mm. Na'am.
Kullum babban burinsa ya za a yi Allah ya ba shi dama ya mallake ta, ya shigar da shi cikin gidanta.
Na'am.
Wanda da dama za ki ga yanzu matasanmu idan suna soyayya, idan budurwansu ma bata aminta da su ba, ma'ana ba ta iya zama kusa da su su tat in suna fira, ko kuma a'a an yi wani abu su ringa romance ɗin juna ko su ji ta a jikinsu, ko za su ga gabaki ɗaya soyayya ba ta lasting.
Mm. Mm.
Daren daɗewa sai a ce ni ba zan yi daren banza ba, ni na fi so in je in rage dare inda zan je ta bani kulawa, ina son ta tana sona, kawai ai ni daga an yi abu kawai na fi so in ji ta a jikina, ita ma ta fi so ta ji ni a jikinta.
Mm. Mm. Eh. Mm.
To maganar gaskiya, duk saurayin da ya saba ta'ammali da mace budurwa irin wannan baya aurenta.
Mm.
Ina.
Gaskiya ne.
Ko da an yi auren baya yin lasting.
Mm.
Saboda ni ba zan taɓa mantawa ba, akwai wanda ya taɓa irin wannan soyayyar.
Mm.
Sai bayan an yi auren ba a daɗe ba ya samu biyan buƙatarsa wajen matar tasa, kawai ran nan sai ya shirya kwalliya zai fita, sai ta ce ina za ka?
Mm.
Sai ya ce mata eh wallahi zance nake so zan je. Sai ta ce eh daga yin aure.
Daga yin aure.
Sai ya ce mata zance nake so zan je.
Eh. Mm.
Maganar da ta fito a bakinta sai ta ce to da Allah a kula ka ai mata irin abin da aka ringa yi min.
Eh. Eh.
To kin ga matsala ta afku yauwa.
Eh, an samu matsala. Eh, gaskiya.
Ta afku fa.
To yauwa
Duk sanda zai fita za ta rinƙa zargin shi,
Ah,
zarginsa, shi ma kuma idan ya fita zai ringa
shi ma kuma zai rinƙa
zai rinƙa
zarginta,
zargin ta tabbas.
zarginta.
ko in ta fita unguwa zai ringa zarginta.
Mm. Mm.
To kin ga a yanzu mafi aksari soyayyar da matasanmu suke ciki kenan.
Na'am.
Yauwa, wanda kuma ni ina ganin irin wannan ɗin ma za mu iya alaƙanta laifin ga iyaye.
Mm.
Kusan laifin iyaye ne.
Anya kuwa zai zama na iyaye?
Zai zama laifin iyaye.
Me yasa ka faɗi haka?
Ina da hujjoji ai da dalilai.
Mm.
A hujja ta farko da zan iya bayarwa, yana da kyau a cikin tafiyar zamanin nan da ake, tunda Ubangiji ya riga ya gaya mana shi mace da namiji ba a so su keɓe waje ɗaya.
Mm. Mm.
Idan suka keɓe na ukun su tabbas shaiɗan ne
Gaskiya ne. Shaiɗan ne.
Mm.
sai ya shiga tsakani. Tunda Annabi ya gaya mana la yakhluwanna ahadukum bi imra'atin illa kana
Na'am.
Gaskiya ne.
ma'aha zi muharramin.
Mm. Na'am.
Kada ɗayan ku ya keɓe da wata mace face sai tare da ita akwai muharraminta.
Mm. Mm.
To kin ga idan haka ne, me zai hana mu ɗauko irin rayuwar kakanninmu ta baya, wacce in za su fita zance ake haɗa su da 'yar yarinya mai
Mm. Za a sako da 'yar yarinya ƙarama.
Wallahi, ai kuwa dai.
hankali wacce duk abin da ya faru za ta iya ba da labari.
To yanzu in ka zo gidansu zan rinƙa zuwa.
Eh mana.
Ai abin da zai baki mamaki, ai ni bana fira a soro.
Eh mana. To ai a cikin
Inda
Eh ai.
gidan ma.
nake shiga in yi fira ga ni ga
A cikin gidan ma
To ai
ummansu, ga ta muke
ai.
mu hirar mu dama a cikin gidan muke
fira. A cikin
A cikin
hira, a cikin gidan
hira muke
eh to
muke tashi.
firanmu, ga ni ga ta yauwa ga umma.
zan rinƙa zama dai ina tsakiyar ku.
Kwantar ai ga mamar ma ga ƙannan
Zan rinƙa zama dai.
Yauwa ga ƙanne
dukka tare muke
Yanzu dai
ga baki ɗaya muke
hira.
duk sanda zai zo kawai kira ni minti 2 ya kawo ni gidanku zan zo in
fira. To
Ba
raka.
akwai fa abin da take nufi, sata amsa za ta yi.
matsala. Ba ta da matsala tunda ba mu da nisa.
To shikenan.
Zan
Ba ta da matsala.
Kin fuskance ni ko Malama Amina?
rinƙa zuwa. Mm.
Yauwa, to shine abin da yake da akwai. Sannan abu na biyu, kada iyaye su dinga bari soyayya tana yin wannan tsawon.
Mm.
Gaskiya.
Daga zaran namiji ya fito an tabbatar da hankalinsa da ɗabi'arsa, to a
Mm. Mm.
Kawai a sa rana aure.
taƙaita a cikin auren.
Shine.
Gaskiya ne.
Shi idan bai da ƙarfi a sauwaƙe mai su wannan lefen da ake su kuɗin na gani ina so su menene, duk a haƙura a yarje mai, tunda khairun nikah aƙalla minha.
Eh don a biya sadaki kawai. Mm.
Mafi alkhairin aure shine abin da aka yi shi mafi ƙaranci
Gaskiya ne.
Ƙanƙanci.
daga ciki. Kuma sannan duk saurayin da bai kashe kuɗi wajen aure ba, to ba zai fa challenging dan an kama mata misali ba kwaba ba gado ba, a'a.
Gaskiya ne.
Saboda ni wallahi akwai abokina da na sani wanda da muka je aka ɗauko mishi amaryar shi aka kawo, kawai iyayenta sun kata a cikin akwati da kayan sawanta da kuma katifarta ta kwanciya, ba magana wani sussubu su gado su menene.
A dama. Mm. Mm. Mm.
Kuma Allah ya ba su zuri'a ɗayi ba suke zaman lafiya.
To ai dama abin da ake so kenan.
A hankali Allah ya yassare musu, suka ya zo ba abin da bai yi ba na rayuwa aurensa, kuma yana ganin mutuncin iyayenta, iyayenta suna ganin mutuncinsa.
Mm. Na'am.
Amma za ki ga yanzu abin da yake cutar da mu iyaye, sai a zo Ya ga wacce ga wanda take so, jinin su ya haɗu, tana son sa, yana son ta, amma sai a ce sana'ar mecece da shi ko kuma me ya riƙe, menene muƙaminsa.
Mm.
Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana iza ja'a man turdi khalqahu, idan wanda kuka yadda da ɗabi'arsa ya zo, wa dinahu, da addininsa, falyatazawwaju, ku auren masa.
Mm. Mm.
Fa illa, idan ba haka ba, takun fitnatin fil ardi, to fitina za ta afku a doron ƙasa, wa fasadin kabirin, da ɓarna mai girma.
Mm. Mm. Mm.
Za ki ga hakan shi yake afkuwa ga wanda ya take so, iyaye sun hana ta saboda bai da hali, bai da ƙarfi.
Yeah.
To ko zarar fa ta yi auren fa, dole akwai communicate tsakanin su, za ta ringa kiran shi a waya.
Mm.
Sosai ma.
Mm.
Wani lokacin ma in ta fita anguwa, ita za shi za ta nema inda bai dace ba su je su gudanar da al'amuransu.
Mm.
Kin ga me aka yi, an yi ba a yi ba kenan.
Mm.
Kin ga in kika tuna maganar da na gaya miki a nan, za a iya cewa da laifin iyaye. Dole iyaye su sa ido akan 'ya'yansu, domin manzo Allah
Gaskiya ne.
Gaskiya.
sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Mm. Mm.
Dukkaninku ababen kiwo ne kuma za a tambaye ku akan abin da aka ba ku kiwo.
Na'am.
Kin ga bai kamata a bar 'ya'ya suna rayuwa sakakaka ba. Za ki ga duk saurayin da zai je gidan su yarinya yau ya tarar yana zaune, ubanta ya zo ya shimfiɗa dadduma kusa da ita.
Mm.
Yana jin abin da suke faɗe, to inda gaske ne ba za a jima ba zai ce zai turo iyayensa. Amma inda yaudara zo, daga ranar za ki ga ba zai ƙara zuwa ba.
Gaskiya ne.
In tawa zai ce kai babanki fa sa'idinawa ne, zuba mana shi. Sai ki ga to yawa.
So, mun gode da irin wannan shawarwari da ka ba mu tare kuma da masu kallo, da fatan kuma za a ɗauki abin da Malam Musbahu ya faɗa. To in muka koma ɓangaren ki Malama Khadija, duk da yanayi na lokaci ya fara ɗaga mana hannu, a taƙaice wane irin yanayi mata suke kasancewa a soyayya a yanzu? Da akwai abubuwa dai na faɗa da yawa, to yanayi sabida yanayi na lokaci za mu taƙaita, amma ba mamaki wani lokacin za a iya sake gayyato ku.
Eh gaskiya, saboda yanayi na lokaci. In sha Allahu.
To a taƙaice.
Amma dai a taƙaice dai iyaye dai sai an gyara.
Mm. Mm.
Gaskiya iyaye da yawa akan tarbiyyar 'ya'ya a wannan lokacin wallahi sai an ba su kulawa sosai akan tarbiyyar nan. Za ki gina 'yarki shekara nawa kina mata tarbiyya, amma lokaci ƙalilan wani zai ɓata mata rayuwa.
Mm. Mm.
Kuma mata musamman ma 'yan mata a yanzu da yawa za ki gani wallahi ba su gane wa mazajen da suke son su tsakani da Allah.
Mm.
Ba sa tsayawa su natsu su gane wa, sai ki ga fa yarinya rimi rimi an kawo kuɗin aurenta, amma wani banza yana hure mata kunne a waje.
Ya zo ya eh.
Kuma yanzu za ki ce mai fito, wallahi ba aurenta zai ba.
Na'am.
To irin haka abubuwa suna ta faruwa da yawa da yawa, dole iyaye mata sai mun zage wajen tarbiyya. Kin ga tarbiyyar nan abin da ya sai a hankali, amma dai gaskiya iyaye mata a taƙaice dai sai mun zage wallahi akan 'ya'ya.
Mm.
Kuma maganar waya za ki ga iyaye sai su dinga gani musamman abu kaɗan yana faruwa da 'ya mace budurwa, sai ki ji an ce ai waya ce ta ɓata ta, waya ce ta ɓata ta.
Mm. Mm.
Yanzu kina ƙwace wannan wayar, lambobin suna kanta ne.
Sosai.
To kin ga ko ai an gyara ba a gyara ba ko lambobin suna kanta ne, tana fita za ta ari waya ta kira wanda take so.
Mm.
Kawai dai tarbiyyar nan dai shi za a yi ta fama da yi wa yara addu'a, 'ya'ya addu'a, sai dai Allah ya rufa asiri.
To masu kallon mu, saboda yanayi na lokaci gashi shiri ya ɗauko daɗi, lokaci kuma yana ta ɗago mana hannu, haka za mu tsaya ba tare da mu ma kanmu mun so kawo ƙarshen shirin ba.
Lokaci. Gaskiya ne.
Ba mamaki wani lokacin za mu iya sake gayyato muku su domin su zo mu ƙara tattaunawa a cikin wannan fili namu na rayuwar masoya.
In sha Allah.
Masu kallon mu, kada ku manta kun karɓi baƙuncin Malama Khadija tare da kuma masoyinta Musbahu, wanda aka fi sani da mai jama'a, mai shari'a, afwan.
Misbahu. Mai shari'a, mai shari'a.
Yanzu baƙonmu zai sallama ga masu kallon mu.
To masu kallo, mun gode sosai da sosai da irin haɗin kai da kuka ba mu wajen kallon wannan gagarumar tasha mai farin jini, mai ɗaukaka, mai tarin daraja, mai zuwan muku da shirye-shirye na al'ada da ɗabi'a da addini bisa koyarwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ita ce mujallar Matashiya TV. Ni ma ina daɗa ba ku shawara, ku je ku bibiye su a channel YouTube ɗinsu, ku danna subscribing sannan ku danna musu ƙararrawa. Da zarar sun ɗora shiri za ku ga saƙo ya zo, ku kalla, akwai fa'idantarwa, akwai ilmantarwa. Na gode sosai, naku a kodayaushe Musbahu Umar Yusuf, mai shari'a.
To Malama Khadija, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum, muna godiya, muna muku fatan alkhairi gaba ɗaya, sai Allah ya sake kasancewa da mu a kuma shiri na gaba insha Allah.
To masu kallon mu, kuna kallon shirin Rayuwar Masoya ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV, wanda muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta kamar haka: YouTube Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @mmatashiya. To a madadin mamallakin jagoran mujallar Matashiya Abubakar Murtala Ibrahim, sai kuma waɗanda suka sada ni da ku Khadija Ahmad Tari, Masa'uda Abdullahi, sai ni da na gabatar Amina Tarmamar Riskuwa nake cewa sai mun sake saduwa a wani sabon shirin.